Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Dama kina da miji? Kike bibiyan mijin da zan aura?
Wace ce ke kuma ta ina kika shigo gidana?
Wrong question. Wannan ba shi da muhimmanci. Ba abin da ya kamata ki tambaye ni kenan ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni, me ya kawo ni gidanki? Amma tun da shi ma ya gagara, na sawaƙe miki. Oh, dole ki bibiyan min miji. Tunda an gaji da zama a wannan shekararren gidan.
Baiwar Allah, dan Allah wace ce ke kuma ta ina kika shigo? Me ya kawo ki gidana? Dan Allah mijina yana nan, bana son abin da zai daga mai hankali.
Dama can kin san kike kina da miji? Kike bibiyan mijina? Sai an yi magana ku ce matan waje suna bibiyan mazajen ku. Bacin kuwa ku ke bibiyan samarin mutane a waje. Saboda kuna da hijabi da igiyan aure shi yasa ba a zargin ku? To wannan shine ka shaidina a gare ki. Idan kunne ya ji, zaman lafiya zai dawwama a cikin gidanki.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai.
Ummul Abiya, bayane me nake ji ne haka?
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an
Eh wallahi waya ce nake yi.
Waya kuma?
samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To munafikin mata, wai kai Romeo ka biyo Juliet.
Me ya kawo ki nan gidan? Me ya kawo ki gidan mata aure?
Ko kuma in tambaye ka kai me ka zo yi a gidan mata aure? Ka shaidi na zo na yi mata. Wallahi idan ba ta rabu da kai ba. Idan ba ta rabu da kai ba. Kai ko kunya baka ji? Kana bibiyan mata aure a gidan mijinta? Gidanta na sunna?
To ai ke da ganin jirgin sama kin san yayi wa mota fintinkau. Wato kina kishi saboda kin ga ta fi ki komai ko?
Kai ka san ko kura ta faɗi, ta fi ƙarfin akuya ya zo kusa da ita. Ka kalle ni da kyau. Da me tafi ni? Kyau, zati, sura, babu abin da Allah ya rage ni da shi. Ka kalle ni da kyau.
To ina so in tabbatar miki da cewar ko ma dai menene duk wannan bibiyar ta da kike yi, wallahi hankali na ba zai taɓa dawowa kanki ba. Ƙara ki sani.
Ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, kuma wallahi sai ka dawo gare ni.
Kanki ake ji.
Wallahi ƙarya kake, Wazir, wallahi kai nawa ne, wallahi sai ka dawo gare ni. Sai ka dawo gare ni wallahi.
Kinga, kawale ce take kiranki.
Zara ce.
Sura kuma ki je ki biya wa kawarki. A ki kulawa da miji, a banni yunwa ta kashe ni. Ana san halin ku mata kukan biya wa ƙawayenku, ku ƙyale mazajen ku da yunwa.
Kar ka damu, insha Allah yanzu zan gama. Zan zo in kula da mijina.
To Allah ya sa.
Don Allah ki ce mafarki nake yi. Ni fi na me na ɗauko ma kaina haka ne. Wallahi Zara, sura kaɗan zuciya na ta buga, saboda yanda na ji tana bugawa. Wannan wani irin tashi hankali ne.
Wai ba dai maganan Waziri ba ne?
To ai wannan tashi hankalin tafi na Wazir. Ba dan Allah ya kiyaye ba, saura kaɗan igiya aure na ya tsinke.
Menene kuma wannan karan?
Wace ce dai? Budurwar Wazir fa ta shigo har cikin gidana. Kuma ta min gargaɗi, ta min kashedi da in rabu da saurayinta. In ba haka ba sai ta ga bayan aure na mai ɗimbin tarihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fina, wannan maganin ba na waya ba ne, gani nan zuwa gidan yanzu.
A'a, dan Allah kar ki zo. Ki bari sai ƙarfe 9:30 sannan ki zo. Da yanzu haka Abu Hanifa yana gidan nan. Na ma tsaya haɗa mai shayi ne na tsaya waya da ke.
To shikenan.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
I'm very sorry, my habibi. Kaji, I'm so sorry. Kaji, dan Allah ba na ce ka yi haƙuri.
Mata kenan, mata mata mutanenmu. Sai su ɓoye wa mijinsu damuwarsu su kuma bayyana wa ƙawayensu. Allah ya kyauta. Mai mai, kada ki manta cewar auren soyayya muka yi da ke. Kina so na, ina son ki. Baki da wani abokin shawara da ya wuce ni. Haka zalika, ni ma bani da abokin shawara da ya wuce ke. Ke ce sirrina, ni ma ni ne sirrinki. Babu wani abu da kike ɓoye mun ko kuma muke ɓoye wa juna. Asali ma ni da ke ba mu taɓa samun saɓani ba. Sai akan shigar kawai da kike yi idan za ki fita. Ki kasa gane cewar a yanzu fa ke matar aure ce ba budurwa ba. Amma haka na haƙura saboda tsananin zallar ƙaunar da nake miki. Na yarda da ke, kuma na yarda da tarbiyyarki. Na san babu yadda za a yi ki yi wasa da amanar da na baki na kula da kanki, kare mutuncinki da martabarki a matsayinki na 'ya mace kuma matar aure. Kawai gani na yi ya kamata na nusar da ke haƙƙin da ya rataya a kanki da kuma ni.
Ina roƙon Allah ya ɗauke zunubai a tsakaninmu. Haka ne, na san ka yarda da ni, kuma insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Amma me yasa ka min irin wannan tunatarwa?
Kai, ashe haka lokaci ya ja? Hello, Mustapha. Da Allah ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu yanzu nan insha Allah. Okay, it's alright, it's alright, it's alright. Umma Abiha, I'm so sorry. Yau ba zan samu daman breakfast a gida ba, kin ga lokaci na ya ƙure, dole haka zan tashi in tafi, gashi na an fara kirana. Ya ja haka.
To amma fa na fa riga fa na gama haɗa maka komai.
I'm sorry, okay? Ki haƙuri, kar ki damu, lokaci in na tsaya karyawa, time ɗin zai tafi zai ja. I'm so sorry, okay?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Albarka.
Razani da tsoro ko kuma damuwa.
Me ya kawo ka gidana? Me ka zo yi? Ya ma aka yi ka san gidan nan?
Irin wannan jerin tambayoyi haka? Fina, daga ciki wanne zan amsa miki?
Duka, duka nake so ka amsa min saboda ba ni da wani alaka tsakanina da kai.
Haba Fina, ya kike daga murya? Kuma banda ke irin wannan jerin tambayoyi haka, daga ciki wanne kike so in amsa miki?
Assalamu alaikum.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin ko kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure ba ce ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a gurina ba mata aure ba ce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta aure maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni. Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To ya tafi, ki daina kukan haka.
Haba Zara, wani irin laifi na aikata da na cancanci irin wannan hukuncin?
Baki aikata komai ba. Ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa.
Waye shi? Me ya kawo shi gurina? Kuma waye ya biya shi ya zo ya yi min haka? Waɗannan tambayoyin ya kamata in yi masa, amma zuciyata ta kasa jure tsayuwa da shi. Ina son in san amsan tambayoyin nan. Ina son in sake ganin shi.
Ganin shi babu abin da zai haifar maki face tashin hankali. Domin mutum irin Wazir mutuwa ce kaɗai ta dace da shi.
A'a Zara, kar mu mishi fatan mutuwa. Ba zan so ya mutu akan wannan tsarin da yake kai ba.
To ko kina son shi ne?
Zara, kin ko san abin da kike cewa? Ina son shi fa kika ce Zara. In kai Abu Hanifa ina? Duk duniya babu wanda nake so sama da mijina da kuma ƴaƴana, sai kuma iyayena. Dan Allah Zara mu bar wannan zancen. Ina son in ƙara ganin shi domin in bambance abubuwan da zuciyata take saƙa min game da shi.
Menene haka zaki shigo mini? Me ya shigo da ke nan gurin? Ko nan ma tijara kika zo ki min a ofis ɗina?
Wallahi kaka sake ka ɗaga min murya ba in ba ka ba zan tona maka asiri.
To, ina so ki sani Duk bala'inki wallahi ko me zaki, wannan ba zai sa in canja ra'ayina akan abin da na kudurta a zuciyata ba.
Kamar so ya makantar da kai kuma ya doɗe maka kunnuwa da har kake bibiyan mata aure. To ina so ka sani na zo ne akan na ceto ka daga cikin halin da kake so ka jefa kanka.
Ke wallahi ina mai tabbatar miki ba dan daɗi ba, na rantsi da Allah da tankin kamfanin nan, domin kuwa ba zan ci gaba da mu'amala da mutumin da yake ƙoƙarin ganin ƙarshen rayuwata ba ko tarwatsa rayuwata ba. Ke in wata ce ma take min wannan abin, wallahi da ba wannan labarin ake yi ba.
Wow, ashe na zame maka ƙadangariyar bakin su.
Ke saurare ni da kyau, kin san me ake cewa kuɗi? To kuɗi za su yi aiki a kan, ina mai tabbatar miki. Kuma daɗin abin ayi ba da iskanci nake neman ta ba, aurenta nake son in yi. Don haka zan yi duk yadda zan yi wallahi wajen ganin na mallake ta, kuma ba wanda ya isa ya stopin ɗina.
To ka sani, Wazir, wallahi tallahi ba zan taɓa barin ka kai mu'amala da mata aure ba. Mata aure? Ka san darajar mata aure kuwa? Shin ko so kake ka wada ga halaka ne? Wow, wow, wow! Go for yourself. To ina so ka sani ƙarya kake. Wallahi ka yi kaɗan. Ina so ka sani. Kuma ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Kakka ce ban gaya maka ba. Wallahi tallahi Wazir, idan ka ƙara ɗaga min murya, sai na tona maka asiri.
To ki tona mana, ki tona na ce, ki tona in dai kin isa ke 'yar halacci. Kawai na fuskanci ki fito fili ki gaya min cewar tsohon talaucin ki ne ya motsa miki kike so na yi miki maganin sa, kin zo kina taya mutane riƙa. Wallahi na rantsi da Allah wannan yarinyar ba dan daɗi ba tun da ba kamfanin nan wallahi. Kai bar ma sai na samu daɗin wallahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya gajiya ne? Alhamdulillah. Kujeru dai sun yi kyau ko? A ai alhamdulillah, ba wai alfahari ba. Gaskiya mu dai nan in dai kujera ce in aka yi maka ita, to in Allah da zaka ga cewar kamar ta waje. A ƙwarai kuwa gaskiya ne. To alhamdulillah. Eh. To ba matsala.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Bari zan kira ka, zan kira ka. Yusra.
Hali ne in Allah bai
Wai ke nake gani kuwa?
ko an samu rai bai huce ba.
Yau ke ce a wajena? Kai. Amma na yi mamaki.
Komai mai tushe
Ki yi magana mana.
Halayya Agun wasu dai gado ce.
Yanzu me kike so in kawo miki? Me kike so in kawo miki? Wannan fa murmushin naki zai iya sawa zuciyata ta yi bindiga ta fashe fa. Ki yi magana mana. Ki yi magana. Ha?
Laifin na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane
Wai ba Yusra na gani a nan Abin da mamaki. Na ganta tana zaune a nan amma kuma na neme ta na rasa? Kai. Kai. Abin da mamaki. Ha. Gaskiya wannan
Wannan tsari samsam
ko mafarki ne da ya kamata ya zama gaskiya. Gani ga ki kina zaune.
Waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu Rai bai huce ba.
To ai dama abin da yasa na kirawo ka, saboda na je na ga katanga ta an shafa min jan fenti. Shi sa na ce to bari in kirawo ka in ji dalili.
To Alhaji, ai dole mu shafa maka fenti. Mun kawo maka notice baka zo office ba. Shi yasa kuma kwana 3 muke bayarwa. Yayi yawa mu baka sati ɗaya, shi yasa muka shafa ma fenti.
To a yanzu dai abin da za a yi, tunda ka zo gashi. Ni ka ga ina da uzurrukan da yawan da ba za su bani damar zuwa ofis ɗinku ba.
Zuwanka ofis shine yafi sauƙi, saboda shafa fenti ba wai yana nuna za a rushe maka gida
Eh, na shigo layin dai da kika faɗa min.
bane ba, a'a. Za ka zo ne ka kawo plan ɗinka.
Eh, akwai mai baƙin gate da fulawoyi, sannan akwai wani kuma mai baƙin gate normal.
Alhaji, na ce za ka kawo plan ɗinka ne, sai mu duba mu ga abin da za ka yi a wajen ya cancanta.
Na'am, ina jin ka. Eh.
In ya cancanta sai a baka approval, ba wani abu ne mai wahala ba.
To shikenan.
Yawwa, shine dai kawai.
Ba matsala, insha Allah zan zo har ofishin naku.
To ba matsala.
Sai in zo mu gama magana.
To shikenan, ba matsala.
Na gode. Na gode.
Sai ka zo.
Sauka lafiya.
Ok, wani mai baƙin gate akwai fulawoyi a saman shi ko? Ta hannun dama na. Ok, na gane.
Kamar yarinyar nan na gani, anya ba kuwa gizo take min ba. Kai, ai ba gizo ba ne ba. Inda na ji tana magana kuma gashi ta shiga cikin gidan nan. Bari in duba in gani.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Yayi Wazir.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Wow! Gaskiya Minal shi uma ce. Wallahi Minal digiri ne da ita a bari.
Wallahi na gaya ma yarinyar nan na rasa yadda zan yi da ita saboda ta zama min karfan kafa. Nema nake yi yadda zan yi yarinyar nan, na rasa yadda zan yi wallahi in yaki ce.
Ai wallahi ko kan girgiji ta zan yi ma sai mun balle ta daga jikinsa. Haba! What is this? Ni na kasa gane ma yadda aka hayyaje kuke rayuwa da ita a kamfani guda, ƙarƙashin inuwa guda, bayan kuma ga dukkanin waɗannan abubuwan da take bijiro da su. Haba! Daddy.
Idan daɗi ya dawo ya tabbatar da cewar ba ta kamfanin nan, na tabbata sai mun samu gagarumin matsala ni da shi.
Wai wace ce ita a wajen daji ne?
Amana ce a gurin daɗi.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Bismillah. Dadi, ga ƙawata.
Sannan ki ko?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ƙawata ce.
So ba matsala. A Nafisa, je ki gaya umman ki cewar ta duba min takardun nan. So da su nake so zan fita. So ta duba su a tsanaki, in ta same su da wuri to ta baki ki kawo min, in kuma bata samu ba ta duba su a tsanaki.
Ina zuwa.
Yawwa.
Ina zuwa.
‘Yan mata, kin gane ni ko?
Na gane kamar.
Ikon Allah, kuma sai yanzu gashi kin shigo ko mata ga ki tare da ‘yata.
Amma a wancan lokacin da na ce maka baba, ai kin ansar babanka.
Gaskiya ne, a wancan time ɗin ai ba kya tare da ‘yata. Kuma sai kina tare da ‘yata ne za ki kira wani a matsayin baba na amsa. Amma yanzu tsakanin ni da ke muka kaɗaita, ba baba sunana ba. Kin gane? Yanzu yanda za a yi kafin ta dawo, saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne, ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a? Ba laifi ba ne ba dan kina ƙawar ƴata na aure ki ba.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Yawwa, good girl.
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu.
Wa alaikum salam.
Ta ce tana haɗawa za ta kawo.
To shikenan.
Yanzu za mu je na raka ta.
To za ki raka ta? So ki je ki duba mota, ki dan duba wajen dashboard. Za ki ga dan wani sako, ki ɗauka sai ki bata ko? Kada ya har kin raka ta. Amma dai ki iya kawai ki raka ta, kin bata ta hau abin hawa kuwa?
Kai Daddy, gidansu da nisa can fa, gurin Fotora ne fa, tafiyan kusan awa 1.
Gaskiya dai san jiki ne da ki. Yanzu nan da can shi ne kawai zaki ce da nisa? Ki dai gaskiya dai kina da son jiki. To shikenan. A ina kika santa?
Daddy, 'yan makarantar mu ce, kuma ƙawata ce, tare muka yi karatu.
Makarantar ku primary ko secondary?
Primary da secondary.
Duk gaba ɗaya? To yar gidan waye?
Babansu wani malami ne.
Malami. Allah sarki. To kuma sai babanki ya zama ba malami ba.
Kai ma malami ne kuma ustaz.
A ni ba ustaz ba ce ba, ke ce ustaziya. To alhamdulillah, abin da nake so da ke. Dama har kullum ina miki nasiha akan cewar duk ƙawayen da zaki ki dinga yin ƙawaye na gari.
Insha Allah.
Yawwa, wannan shi zai nuna min cewar kin biya ni tarbiyyar da na baki. Kuma shi ne zai nuna cewar tabbas kina jin abin da nake gaya miki. Kina bi sau da ƙafa.
Insha Allah, Daddy.
Yawwa, akwai wata matsala ne?
A'a Daddy, sai dai addu'a. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, my sweet daughter. Ba komai, na gode.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Tantance waye ba zai gane ba.
Ina ma mai ta shiga? Ba ta ɗaki kuma ba ta nan?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Wai kai don Allah mu irin mahaukaci ne, baka san dare yayi ba ne kake kira na a waya? To yanzu ai ka ji ko sai da safe. Shikenan, idan na furta hakan a gare ka zaka rabu da ni? Shikenan, ina son ka, shikenan hakan ya ishe ka. Na shiga uku.
Bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Ina ma mai ta shiga? Ba ta ɗaki kuma ba ta nan?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Wai kai don Allah mu irin mahaukaci ne, baka san dare yayi ba ne kake kira na a waya? To yanzu ai ka ji ko sai da safe. Shikenan, idan na furta hakan a gare ka zaka rabu da ni? Shikenan, ina son ka, shikenan hakan ya ishe ka. Na shiga uku.
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Ashe kina nan lungu da saƙo har toilet ba inda ban duba ba ko zan ganki, amma ashe kina nan ma ni kwata-kwata ban sani ba.
Eh wallahi dama mantawa ne ban sa sakata a kofan falon nan ba, sai da na kwanta na tuna.
Ki ce awon ganin muka kwana. To ban da yadda ai sai a shigo a sace mu ba wanda ya sani a ciki.
Gaskiya dai da irin wannan baccin naka ne tsaf za a tafi da ni baka sani ba.
Haba haba, sai ka ce wani mai baccin mutuwa, duk motsin da kike ina jinki kawai na ƙyale ki.
Ka ce ka ji motsina.
Kwarai kuwa.
Amma dai ina fata baka ji sanda na fito ba.
Ai duk abin da kika yi ba abin da ban ji ba, har sanda kika sa sakata ma sai da na ji.
Kaji mutumin da yake kwanciya ya bacci har a sace shi ma bai sani ba, wai shine yake cewa ya ji sanda na fita.
To shikenan tunda baki yadda ba.
Ni ko na yadda, gwara dai ka je kai sallar nafila tunda ka riga ka tashi.
Akwai matsala Fina. Munir.
Na shiga uku. Shikenan yanzu aure na ya mutu? Na saba ma wanda nake numfashi domin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da zubar da hawaye haka? Tun kan na sanar da ke yadda muka yi da shi.
Me za ki gaya min bayan na san cewa ba za ki taɓa mai ƙarya ba, saboda ba ki saba mai ƙarya ba.
Ban faɗa mishi komai ba. Sai dai da dukkan alamu zai zurfafa bincike. Domin a cewar shi damuwanki damuwansa ce.
Laifin waye na 'ya'ya ko
Amma me yasa ba za ki sanar da shi abin da ke faruwa ba? Ƙila ya kawo ƙarshen wannan barazana.
Ta ina zan fara? Me zan gaya mai?
Kin saba faɗa mishi damuwanki tun kan ya zama mallakinki. Me yasa yanzu ba za ki iya faɗa mishi ba?
Wannan lamarin babba ne, domin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi. Na fi kowa sanin wane ne Habu Hanifa. Ban shirya rabuwa da shi ba, Zara.
Kenan har yanzu Wazir na zuciyanki?
Ta isa ta amsa wannan tambayan? Wace ce ita? Ta ma isa ta ansa wannan tambayan? Wutsiyar ragumi ta yi wa yaro rata wallahi. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Minal! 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 Yawa, ina Minal ne ta yi?
Mai gida, ban sani ba.
Kuma ta zo ofis?
Eh, ta zo, sai ta shiga cikin ofis ɗinta, daga nan kuma sai ta fito cikin fushi ta yi fitanta.
Cikin fushi kuma?
Eh.
Ba damuwa, shi ko ma ci gaba da aikinka.
Ok, to shi kenan.
To yarinyar ne ina ta? To yarinyar ne ina tafi kenan? Ba damuwa. Ni dai za ta yi min abin da nake so, za ta yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin. Za ta zo akan kari, ba ta ba da matsala. Eh, it's okay, I ta je inda za ta je. Ko dai ba zan lamunci.
Laifin waye na 'ya'ya ko kwa iyaye in an tantance.
Dalla malama dakata can. Ke wace ce da zaki shigo mutane gida ko sallama babu sai ka ce a club?
Ki ziga gwaiwa ta hauƙaya. Da dukkan alamu ke ce kika ziga ta ta shiga gonan da ba tata ba. Ƙwarai kuwa, saboda ga rashin gaskiya ɓaro-ɓaro a jikinki. To ki sani, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. To a wannan karan har da ke kanwa uwar gani abin zai shafa.
Ina kunnen ki yake a lokacin da nake miki gargaɗi? Ina hankalinki yake a lokacin da nake miki kashedi? Tunanin me kike a lokacin da na ce miki idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira? Sai yanzu hankalinki ya dawo jikinki a lokacin da bakin alkalami ya riga ya bushe? To laifin waye? To zan tafi. Zan bakki cikin fargaba da tashin hankali har iya ƙarshen rayuwarki. Ba zan taɓa barinki cikin kwanciyar hankali ba, tunda haka kika zaɓa wa kanki.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Na ce yau yana ciki?
Eh, yana ciki. Amma fa na ga kamar akwai fushi a tattare da fuskan shi.
Me ya faru kuma?
Eh.
Amma to, kai me ka fahimta dangane da wannan lamarin?
Amma dai ki je ki same shi.
To shi na bari in je in same.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Ah, Minal, lafiya kika shigo kina min dube-dube, in ce da lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, ina kwana.
Lafiya ƙalau.
In dawo lafiya? Dama an ce kana nema na.
Yawwa. Masha Allah. Dama ba wani abu ne ba. So nake dama in ji dalilin da yasa kin fita kwana 2 ba kya zo office, sannan baki ba da wani concrete excuse ba.
Allah sarki, wallahi na so na kira ka ta waya na gaya maka, kuma Allah bai hukunta ba. Wallahi na je banki ne.
Ke banki? To me kika je kika yi a banki bayan kuma na san a cikin lokata kuɗin kamfani suna nan da ya kamata a ce an kai su ba a kai su?
Ok, da yake aikin kaina ne ya kai ni, ba na office ba.
Alright, dama shikenan.
Ok, insha Allah.
Anyway, so ba damuwa. Amma dai next time idan zaki fita, please ki riƙa sanar da kwamiti na office.
Allah sarki mamana, ina kewanki matuƙa. Allah ma ya sani ba na son kuna nisa da ni. Allah ya dawo min da ku lafiya. Sabon namba kuma. Waye wannan? Amma waye zai sake kira ai? Hello, wai dan Allah wace ce wannan ne? Sai faman kira na kike yi.
Watakan ke mai kunnen ƙashi. Dukkan shaidin da nake miki ba kya ji, so kike sai na illata ki?
Ga dukkan alamu wannan halin naki ne yasa ya rabu da ki. Ke ko kunya ba kya ji matan aure ta raba ki da saurayinki? Ko kunya ba kya ji?
Wow! Lallai kin yi baki. Lallai kin yi baki. Me ya baki ƙarfin gwiwa da har kike ɗaga min murya?
Wallahi na gaji da biye ma wannan sakarcin naku daga ke har shi. Wallahi na daina ɗaga muku ƙafa.
An zo wajen. Dama haka nake so, yanzu aka fara wasan. Kuma laifinki ne.
Tabɗija. Wallahi ko ma laifin wane ne za mu gani.
Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Bismillah.
Gaskiya kina ji da ni.
To ai kai ɗin na musamman ne.
Bayan sai da aka gama wahalar da ni ɗin.
To ai duk abu mai daraja sai an sha baƙar wahala sannan ake samu. Ko ni ɗin daraja ta bata kai ba ne.
A'a, ni ban faɗa ba. Ke ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum ya yi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah, na gode Allah da ni tawa sadaukarwar na same ta cikin nasara.
To yanzu dai me ya rage?
Me ya rage kuwa? Mu yi aure kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin wane na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Ci gaban kowace al'umma na samuwa ne ta hanyar samun ingantaccen ilimi, musamman ma ilimin da ya shafi kiwon lafiya.
Kwalejin Kimiyyar Lafiya ta Emirate College of Health Science and Technology tana da ƙwararrun malamai da ingantaccen wajen koyo da koyarwa mai cike da kayan aiki na zamani domin samar da ingantattun ma'aikatan lafiya a faɗin ƙasar nan. A yanzu haka kwalejin ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai a fannonin da suka haɗar da
Professional Diploma akan Community Health Extension Worker, Medical Laboratory Technician, Sai kuma certificate a fannin Junior Community Extension Worker,
Pharmacy Technician, Nursing da Midwifery. Sai ɓangaren ƙarama da kuma babbar diploma da suka haɗar da Nutrition and Dietetics, Health Information Management, Environmental Health Technology,
Dental Therapy, Community Health, sai kuma ɓangaren digiri BSc Public Health, BSc Environmental Health.
BSc Community Health. Ga dukkan ɗaliban da ke son samun gurbin karatu a makarantar, sai su garzaya shalkwatar makarantar da ke Kabuga Satellite Town, Tudun Yola.
Kai tsaye ku ziyarci shafinsu na yanar gizo wato www.ecosat.edu.ng.
Ko kuma kai tsaye a tuntuɓi makarantar a lambobin waya kamar haka: 08182547149.
Ko 09138088744.
Ko kuma 08037709304.
Emirate College of Health Sciences and Technology.
Sahihiyar hanyar koyar da ilimin kiwon lafiya.
Kamfan English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfan English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu!
Wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurman zarge ba sauƙi sai
Kai, Najatu.
za a gano
Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici mai sanya ɗimuwa mai
Ha? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi.
Ina?
sanya mutum damuwa lalle.
Ina waye mutu?
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurman zarge ba sauƙi
Amma ina ita me ya same ta na ga tana?
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba.
za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki cikumar
Ina dama ruwan ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je ki.
ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici
Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne na ji?
mai sanya ɗimuwa mai sanya mutum damuwa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni?
Lallai babban al'amari gane nunin wahainiya.
Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge,
Amma dai na ce miki ba komai. Ke, wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli,
Ha, yau wata irin munafunci ne da gulma haka.
zarge mugun kulli.
Na ce ki ba za ki. Gani ko?
Hasbunallahu. Fatima, me haka? Hakika ruwa baya tsami banza. Fatima, ta yaya za ki dawo wannan ɗabi'ar da kika bari tsawon shekara da shekaru? Yanzu ba ki tsoron Umma ta dawo ta ganki a wannan yanayin da kike ciki?
Sanin kanki ne daidai na saƙon ɗaya ba na so a yi min maganar aure. Wannan abin da kike gani ita ce maganin duk wata damuwa ta. Kuma ita ce take ɗebe min kewa na samu nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwata.
Ikon Allah.
Bari na haɗa mana flavor mai kyau mu sha, za ki gane abin da nake nufi.
Ba zan sha ba. Ko wancan maganin da kika ban na sha bai min aiki ba. Sai dai illa ƙara samun damuwan da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah. Kai, Najatu. Ha! Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu. Ha!
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge,
Me haka? Eh? Haba Fatima. Fatima, ko ni daban da ilimi kamar ki, ba na yin abin da kike yi. Wannan abin da kike yi ba shi zai magance miki damuwan da kike ciki ba. Illa ma ya ƙara cutar da ke.
Firdausu, yaushe kika raina ni haka har kina challenging ɗina haka?
Ni da ke muna da makamancin matsala da ta sa mu cikin damuwa.
warwarin sa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a gane sarƙaƙiya.
Kamata ya yi mu nemi wata hanya wacce za ta warware mana zargen da ya dabaibaye mana zuciyoyinmu, ba wai mu sake jefa kanmu a cikin matsala ba.
Kwance zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Ki bari mana. Wannan abin da kike yi ba shi ba ne maganin damuwar da take damun ki, illa ma ya ƙara cutar da rayuwarki.
Gama shi ke kira. In ji in shigo da shi ko za ki fita?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Zan shigo da shi.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Ni dai yanzu a rayuwata a gidan nan. Allah na ja'atu da ki haifa min ɗan dakan kuka a gidan nan gara in kashe ki. Yanzu na ja'atu ina gida a zaune a ce.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta. Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙureta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Dora Allah, wace ce ne?
Ban gane ba. Menene yake faruwa? Ka san ta ne? To kamun bayani mana. Kamun bayani me yake faruwa? Kamun bayani menene yake faruwa? Kamun bayani menene yake faruwa? Baiwar Allah, me tsakaninki da shi, me kaki nan gidan? Shi ya kamata ya faɗa miki ko ni wace ce, amma tunda ya kasa, ni bari in faɗa miki. Na shiga uku.
Zarge, zarge.
Yeah.
Sorry, I keep you waiting.
No, no problem. Amma ya na ga kin fito duk a burkice haka kaman baki da lafiya. Are you okay?
Not really bad. Dama maganar synopsis da proposal ɗin nan ne. Na yi wa dad ɗinmu magana ya ce a kawo. Hope it's ready.
Yeah, it is. It's fine.
Ya na ganka kamar baka farin ciki da haka?
Not really. Ina da ɗan wasu matsaloli ne a can gida. So sun kira ni, so I really have to rush in je, amma na miki alƙawari ina gamawa zan dawo in Allah ya yarda.
Matsalar ta kuɗi ce?
Not really. Kawai Family issue ne, abin da ya shafe ni. In Allah da ina gama dai zan dawo, ba zan daɗe ba gaskiya.
But make sure kana gamawa ka dawo da wuri saboda wannan ita ce damar ka.
Insha Allah zan dawo da wuri. I will try my best, okay?
Idan ba sauri kake ba mu shiga cikin gida mana.
Shikenan, bismillah.
Ilimi wannan jari ne, karya wata ran akwai. Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Ina ga ranar da za a warware da baibayin wannan zargen.
Kai, amma fa abin da kamar wuya, saboda wannan zargen kullum sake sabon kulli yake.
Najatu.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta.
Fito ki sha maganin nan. Maza maza ki fito, in ba haka ba ko zuwa zan yi tura miki. Maza. Ngo. Karbi. Ki shanye shi tas, ko ɗigo ba na so ki ban min. Don wallahi biki isa ki haifar min ɗan dakan kuka a cikin gidan nan ba. Kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙure ta.
Au ba ki sha ba? Shanye mana.
Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Kul. Kul na gani. Amai? A nan? Ki min aman shi? Bai gama amfani a jikinki ba? Wallahi biki isa ba. Kuma ki yi aman ki gani ranki sai mummunan ɓaci wallahi a nan gidan. Ga aiki nan yana jiran ki. Ga wanke-wanke nan, ga shara nan, ke har wankin kaya na yau sai kin yi. Dama saboda haka dan in gasa ki na tara kayan, na yi musu dattin na ajiye su. Yawwa, ki fita ki zo ki wanke min su tas, kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙure ta.
Ni za ki rena hankali? Mara mutunci. Sugui-sugui in an ganki ba za a ce za ki aikata ba.
Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace.
Ashe kina nan kina bin kina min zagon ƙasa ban sani ba. Kina cin amana ta.
Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Munafuka. Au, Najatu. Ya, eh lallai sai yau na tabbata kin rena ni.
Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
To kin yi amai kuma yanzu za ki kuma shan wani. Za ki kuma. Zan haɗa miki wani sai kin kuma sha. Ba dai maganin ba ne sai kin sha sai kin fitar da wannan cikin siya.
Zarge, Mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki, cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Mubarak, kada ka manta, na shaida maka cewa zan iya jurewa da rasa komai a rayuwata, amma ba zan jure da bijirewar soyayyarka ba a gare ni. Don haka na yanke shawara, zan je na sanar da mahaifiyar Faruk san abin da ake ciki tun kafin a zo gidanmu maganan aurena. Don haka zan gaya mata ba ɗanta Faruk nake so ba, kai nake so.
Kai, yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa.
Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne shi zarge.
Nabil, kai kaɗai ne mai share min damuwata. Kai kaɗai ne kake share min hawayen da ke cikin idanuwana. Don haka ka tsaya ka saurare ni. Kada ka guje ni. Ka tsaya zan maka bayanin abin da yake faruwa.
Zarge mugun kulli warwarar sa akwai wuya.
Nabil.
Mai sanya nazarin ta ya za a gane sarka.
Nabil. Wayo Allah, Nabil.
Zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullun nan mai.
Nabil.
Naja'atu. Allah, Allah ka kawo min ɗauki. Na shiga uku. Naja, ya aka kika tafi kika bar ni Naja'atu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Naja'atu, Naja'atu, ya za a ki tafi ki bani? Allah, Allah ka dawo min da ita. Wallahi zan karɓi uzurinki yanzu. Zan saurare ki Naja, ki dawo gare ni dan girman Allah. Allah, Allah ka dafa mun, Allah ka shiga lamarina, Allah ka dawo min da wannan yarinya. Wayyo Allah, jama'a kawo min ɗauki. Yarinyar nan ta gudu ta bani. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
Hakika an ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma, kuma an ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wannan ya tabbatar min da cewa buƙatar zuciyata ta samu karɓuwa a take zuciyar, saboda zargen da ya zabarin zuciyata Na tabbatar yana nan saƙale da taki zuciyar.
Ikon Allah. Na ga alama ne ma kake ka wuce makaɗi da rawa. Ka bari a maka iso zuwa fadar mana, kake ƙoƙarin samarwa da kanka gurin zama.
Ai ni na riga na sami iso. Kawai yanzu abin da nake buƙata, wajen zaman nake buƙata.
Da alama idan na barka, ne ma kake ka ɓata gurin zamanka da guntun kashi. Don haka ka bari duk sanda ka ƙudiri niyyar kawo ziyara, ka taho da kyakkyawan tsaraban da ake buƙata a fada.
Naja'atu? Ah, Saude?
Nabil.
Ya kike ya gida?
Lafiya lau, yau kai ne a gari?
Wallahi isowa na kenan yanzu nan. Ko gida ma ban karasa ba, na ce ya kamata in biyo in ga mutuniyar.
Allah sarki, gaskiya ka kyauta. Gaskiya ne.
Wallahi. To ya labari ya take?
Ba ka da labarin abin da yake faruwa?
Labari kuma? Wani irin labari?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ban gane ba za a ji mutuwar sarki. Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Uzuri wannan sai mai shi rashin yarda kan.
Dama ni dai na ganta da kaya mutuniyar, tilin kaya a kanta, ta ce wa gidan kawunta za ta koma da zama.
San mai ke
Lafiya? Wani abu aka mata?
In so ya kai so.
Ki mun bayani mana, kin tsaya kina mun wani ke dai ki mun bayani me ke faruwa ne wai?
Jari ne ƙarya.
Ni dai na ji labari an ce guduwa ta bar gida.
Ta gudu ta bar gida. No, haba. To me ya faru, me yayi zafi haka?
To, an ce dai wai ko ta ci wake.
Me ake nufi da ta ci wake kuma? Ciki? How? Impossible. Wane irin magana ne wannan?
Ni dai ba a bakina ba gaskiya. Sai an jima.
Ciki?
Kaga Faruk, Mubarak, ba ni fada lokacin da za ku tsaya kuna ta wannan shan ƙanshin a junanku. Domin ga yadda kuka yi a baya, ba ta magance muku matsalar da kuka faɗa ba. Yanzu kuma ga wata matsalar ta taso, wacce za ta ninka ta baya. Idan fa kuka saki, wannan hanyar ta sanar da Hajiya halin da ake ciki. Wallahi kun fi kowa sanin abin da zai biyo baya.
To yanzu mene mafita kenan?
Abu biyu suna mafita a gare ku. Na ɗaya shine ku sasanta junanku. Na biyu kuma ba zan faɗa ba sai na kun shirya tsakaninku. Ka ga dakata, ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka. Domin tun farko ka jagwalgwala wannan al'amarin har aka kawo ga wannan matakin. Ko nake jira domin mu ci gaba da mataki na biyu.
Kin tabbatar wannan magana haka take?
Zarge mu.
Kai, baran yadda ba wallahi, baran yadda da wannan tatsuniyar taki ba. Saboda ni na tabbatar Naja'atu ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin haka ba.
Kaga, ni dai shawara ɗaya zan baka. Kar ka sake ka ce zaka taka ka je gidansu, saboda ina guje maka kar ka je ka taka sawun ɓarawo. Don wallahi inna a fusace take, ba abin da ba za ta iya aikata maka ba.
Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanya.
Ka amma wallahi tallahi sau da tare na mun wayo kai.
Shine ta ce min Naja'atu ba ta nan, ta gudu ta bar gida. To gashi an ce tana zuwa.
Sanya tsaki ya sa wasu sai raki.
Za mu haɗu da
Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, ah, zarge mugun kulle, zarge, ah, zarge mugun kulle, zarge, ah, zarge mugun kulle, zarge, ah, zarge mugun kulle.
Munafiki, me ya kaka nan gidan? Me ka zo yi? Tare da Allah ya sa ka zo nan gidan wallahi.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan
Inna, me ke faruwa ne?
Au, ni kake tambaya me yake faruwa?
sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta.
Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa a nan gidan. Mara mutunci. Dama kuma ina neman ka, kuma wallahi sai mun zauna da ni da iyayenka mun tattauna akan maganar yata da ka ɓata min da ita, sai ka fito min da yata.
Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙure ta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har su ce, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Ka tsaya mana, da ka tsaya ka gani. Yau ka ga yadda mace take maganin maza.
Mugun ƙulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Wallahi tallahi. Da ka ga yadda ake rashin mutunci, kuma wallahi tunda Allah ya sa ka dawo garin nan ka zo sai na ɗaure ka da ka kai har iyayen naka.
Ba komai, insha Allahu zan dawo. I'm fine. Kawai gajiya ne, na gaji ne, but I'm fine. Yanzu Naja'atu irin cin amana ta da za ta yi kenan. Kai. Eh? Ha! Kai. I can't believe this. Why me? Ha'a.
Big show, big show. Ka ga babban photographer. Wai yau kai ne a studio namu?
Wallahi ni ne. Ina mutumin?
Komai ya daidaita kenan.
A wai ina mutumin yake ne?
Wa kenan, Mubarak wai?
Eh.
Abokina, ni fa mamaki nake. Wai yau kai kake tambaya ta Mubarak. Kaga. Ya haƙuri, Mubarak baya nan.
To kana ji na? Ni yanzu ba wannan ba da Allah. Abu biyu ne ya kawo ni gurinka. Na farko, ina so in baka haƙuri akan dukkanin abin da suka faru a baya. Sun riga da sun wuce. Kawai mu yi san abin da yake gaba. Sannan abu na biyu, ina so ka raka ni gurin Firdausi domin in tabbatar da soyayyar da ke tsakanina da ita.
To shi Mubarak fa, ya za ka yi da shi? Kaga.
Mubarak, na zo na ji shin ya ake ciki akan alƙawarin da kuka ɗauka. Sannan kuma zan so na ji me matsayina a gurinka.
Da za ki gane, da kin daina wahalar da kanki.
Ni ma ba a san raina ba na tsaka mugun zargin ba, wanda a yanzu ya zama mana tarnaƙi. Da za ka tsaya ka saurare ni, da mun taimaki juna. Kaga sai mun ba a hankali wajen warware da baibayin zargin.
Da kin daina wa dutse ban ruwa, domin ba zai taɓa tofan bishiya ba. Sannan shi girgije ba zai taɓa tashi ya bar inuwa a wajen ba. Idan ya tashi, tare da abarsa yake tafiya.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji.
Hakika yankawa kare ciyawa babbar asara ce, domin ba zai taɓa ci ba. Shi kuma gulbi ya saba da ƙazanta, shi ko kududdufi ya saba taɓa cin masa ba. Zan so ka bambance haushin kare da kukansa, domin ita ce a hanya ɗaya tilo da za ka iya gane hanyar alƙibla.
Shin kina sane da cewa ƙanzon baƙar tukunya ya fi ƙarfin kankarar yaro? Ko ko kin san amawalin baƙar tasa kan iya zamowa ƙoƙon shan ruwa? To idan har kin san wannan, hakika za su taimaka miki wajen bambance tsakanin fari da baƙi.
Mubarak, ko da wuƙa za ka sa kana yankan naman jikina, ba zan daina ƙaunar ka ba. Balle kuma na ga laifinka. Soyayyarka ba a fatar bakina take ba, tana cikin zuciyata. A nan ta yi sansani ta zauna. Fitarta kuwa sai dai gushewar numfashina.
Zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge.
Amma shi mai ƙoƙari kullum sai dai ya samu promotion. Don haka ke ya kamata ki tantance tsakanin tsallen kwaɗo da ɗingisin shi.
Zarge mugun kulli, zarge, ah, zarge mugun kulli.
Habib, lafiya ne da muka zo gurin nan. Daga gaba ɗaya ka ƙi magana, ka yi shiru kana zaune, ba ka cewa komai. Kuma ga dukkan alamu akwai damuwa da rashin walwala a tare da kai. Wai me ke faruwa ne?
Shaba, kaga wannan yarinyar Ilham? Gaba ɗaya yanzu ita ce barazana ta a rayuwa.
Ilham kuma? Ni na san Arina. To wai kai, banda abinka, me zai hana kai wub da ita kawai? Kaga sai ta zo a ta biyu. Tunda dai ka tabbatar dai tana son ka. Ban fa ga laifin yarinyar nan ba ka gani. Saboda tana da kyau yarinyar nan kuma tana da tsari. Ba ta da makusa.
Kai baka san dawan garin ba. Na ga alama baka san me ke damuna ba. Ba wannan ce matsalar ba. Bar dai ka gani.
Juna biyu? Garin yaya kuma haka?
Wai fa ciwa ta ne mata ba.
To kai ya aka yi haka ta faru?
To haka ne ta ce.
To shin kai kayin ko kuwa yaya abin yake ne?
Abin da kawai na san zan iya tunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ilham Abu Sarki. Ina ɗaya daga cikin manya-manyan masoyanka. Na ji daɗi sosai da na ganka a wannan kamfanin. Assalamu alaikum. Yi haƙuri.
Ba komai. Na gode da soyayyar da ake nuna min, kuma Allah ya alfahari da masoyana a koda yaushe.
Na daɗe ina da burin ganin ka fuska da fuska. Sai yau Allah ya haɗa mu. Ko yanzu na mutu, na ci farko. Domin na yi magana da kai baki da baki.
Lallai kam na fahimci cewa ke a cikin masoyan na ma ta daban ce.
Hakika na daɗe cikin wani dabaibayin zargi. Amma yanzu na san lokaci yayi da zan fita. Idan babu damuwa, zan so ka bani lambar wayanka domin mu rinƙa sada zumunci.
Babu damuwa. Ni babu abin da ba zan iya wa masoyana ba, domin da ba zan ku muke rawa. Bismillah.
Na gode sosai.
Ko za mu iya yin hoto?
Ba da nashi.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati. An yi kira ga maza da su dinga kulawa da haƙƙin iyalansu. Daga ƙasashen ƙetare, an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kanun labaran aka saurara. Yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Farida Muhammad Habib.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Habib.
Shaba, wannan fa al'amarin tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi dai ko ganganci?
To wai tsautsayi yana wuce ranarsa ne?
Yarinya, ƙaramin yaro ne kai da yarinyar nan za ta yi maka dole? Kuma kai me ya kai ka zuwa har inda take?
Sanin kanka ne, ka san halina. Ba zan iya aikata irin wannan mummunan al'amarin ba. To kuma abu ya zo kuma kawai sai ka sani. I don't like it. I don't like it. Ba na son irin haka. Kaga, yarinyar nan fa ƙarya ta min. Ta ce da ni na zo akwai wani kamfani suna so za su yi signing ɗina, zan cike form, contract form haka, zan zama musu ambassador. Don haka na tashi na tafi. Abin da nake tsammani kenan, ashe ita gaba ɗaya kwantiragin da take nufi daban da ni da na tsammace shi. Sai da na je na wani abu daban ba abin da na tunani ba.
Kwarai kuwa, gashi nan ka je ka yi signing contract har ka zama babban ambassador. Congratulations.
Kamar ya?
Gashi nan yarinya tana da ciki har wata 2. Kaga kuwa yanzu ka cika cikakken ambassador tunda har ka cike form.
Shaba, I don't have time for these jokes. Ba magana ce ta wasa ba. I'm serious. Ni ina neman mafita ne kawai, ka bani abin da kake ganin zai taimake ni. Kuma kai kana ta gaya min magana wani na cike form, na cike form. Ah,
I'm sorry. Yanzu me kake so a yi?
Ina so ka bani shawara don samu mafita. Sanin kanka ne ina kan ganiya. Tauraruwata tana haske. Idan wannan al'amarin ya shiga, ya zagaye gari, gaskiya ne ƙarya ne, duka mutane yadda su ɗauke shi daban, matsala zan samu.
Ah, you are right.
Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge.
Amma fa laifinka ne da tun farko baka sanar da ni ba, sai yanzu da ta kwaɓe. Kuma akwai yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Amma ta yaya?
Hanya ce mai sauƙi.
Ka gani ko? Ita ce ba take kira.
Zarge, a zarge, ni zarge mugun kulli, a zarge.
Wallahi dama ko biki ban ganki ba sai na je gidan ku zani. Da niyyar da na fita kenan. Wace lafiya? Kin fi ni sanin abin da ya faru. Munafuka. Ke ce kika sila barin yarinyar nan gida Naja'atu.
Ni kuma?
Ki gaya min inda Naja'atu take kawai. Shine dalili ni fita ta ma gidan ku zani da ban ganki ba.
Wallahi wallahi inna ban san inda take ba.
Ƙarya kike yi. Ha, ai Allah kawai za ki ce mun guda ɗaya in yadda Saude. Ai in ba haka ba babu abin da za ki faɗa min ni in samu in yadda da shi a gurin.
Wallahi inna gaskiya nake gaya miki, ban san komai ga
Yo ke ina kike da gaskiyar ne ni?
Sai an sanyo tsanake za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki, cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa.
Hajiya Lubabatu, shugaban matasan zawarawa na duk duniya.
Wannan haka yake, faɗi ki ƙara ni kaɗai ce, in kuma da wata to muryarta ta dashe ta maƙale. Ai tun ina mota nake jin labaranki, shi yasa ma na ce bari in jira ki a reception sai kin fito.
To mu shiga ofis mana ko tea ne in baki ki sha.
A'a, dan Allah ki zauna a nan kawai mai maganganun da suka kawo ni na wuce.
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun.
To ya aiki Malama Farida?
Aiki alhamdulillah.
Daga kotu nake.
Yau aka yanke hukuncin mijinta ya mata duka sannan kuma ya sake ta. Kuma sai na ga ban ga reporter ɗinku ba a kotun. Shi yasa na ce bari na zo na baki details ɗin abin da ya faru.
Gaskiya Libabatu kina ƙoƙari sosai na wannan gwagwarmayar wajen kawo mata ci gaba. Saboda a dalilin wannan ƙungiyar taku ana samun progress sosai na samun maslaha a game da matsalolin da mata suke fuskanta. Domin kullum sai mun samu matan da suke zuwa nan gidan rediyon domin neman abincin da za su ci ko kuɗin makarantar yaransu. Saboda mazajensu sun mutu sun bar su da yara.
To ya zami tunda nauyi ne mun ɗauka a kanmu, mun ce mun ji mun gani za mu iya. Ai wallahi Farida, wasu matan dai ana tauye musu haƙƙinsu. Domin wallahi in kika ga abin da ya faru sai kin zubar da hawaye da idonki wallahi.
To Allah ya kyauta, domin gaskiya ana cikin mawuyacin hali a cikin wannan ƙasa.
Ai ki bari. Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi ya kuma yi mana mafita.
Amin. Bari in shiga ofis ɗauko rikoda, daga nan ma sai mu interview sai in wuce gida ni ma dan na gama.
To shikenan, ba damuwa, idan kika fito dai ki dai fito kawai a shirye, saboda in muka gama sai kawai mu fita tare na aji.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun kulli ne zarge.
Saude, na san kin ga ke mutuniyar kirki ce, ya albarka, na san kina tausayi na. Za ki gaya mun, ba ki so Naja'atu ta tafi ta bar ni ba. Dan Allah ki gaya min inda take, Saude. Kin sani kenan. To gaya min, gaya min, ina jin ki.
Sanda za ta tafi, take ce min za ta koma gidan kawunta da zama.
Gidan kawunta?
Haka dai ta ce min, ni dai iya na abin da na sani kenan.
Ta ce ta tafi gidan kawunta?
Can za ta je ta zauna.
Na sani, na san gidan wanda za ta je, gidan Falalu ne, ba gidan kowa za ta ba. Na sani dama shi ne kaɗai zai iya ɓoye min ita. Can ta ce miki ta tafi?
Can ta tafi. To inna, zan iya tafiya?
Za ki iya tafiya Saude, na gode kin ji? Na gode, Allah ya albarka kin ji? Na gode, na gode kin ji? Sannu.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge, zarge.
Yanzu wannan yarinya a abin da ta yi min kenan? Ka Naja'atu, da kin san matsayinki a wurinsu da baki kai kanki gare su ba.
Ke ma bai kamata ki mamaki ba yanda nake da su, ki gaya min suna da wanda ya fi ni da za su yi mu'amala da shi bayan ni.
A'a.
Bari man ɗauko miki takardar ki gani ki tabbatar.
To shikenan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji
Anti Farida, ina yini?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ki ba.
Dama ba ki san ni ba. An aiko ni wajen mai gidan ne.
A'a, Hani ba uwarka ce ashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan jahili ƙarya wata ran akwai ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace.
Hani, wanda ke faruwa ne?
Me ya kaki gidana? Me kika zo yi?
Daga kamfanin BF Suma nake. Darakta Muhammad Garba ne ya wakilta ni. Ka zo ka sabunta kwantiraginka a matsayinka na ambasada a kamfanin BF Suma.
Ina tambayar ka me yake faruwa?
Ranki shi daɗe, sunana Ilham Abu Sarki. Ni ce sakatariyar darakta na kamfanin BF Suma kuma ƙanwarki a yanzu.
Eh, akwai dalilin da yasa ta ce ƙanwarki. Kin san ita ma fan ɗina ce sosai. Tana son waƙoƙina da sauran shirye-shirye na. To kuma daga baya ta zo ta joinin kamfanin BF Suma, kuma gashi ta zo ta samu matsayin sakatariya a kamfanin. To kin ga dai to dan ya kamata iya cewa ƙanwarki tunda ke mata ta ce yayi dan ta ce haka kai ki ɗauka wani abu ne.
Za ka bi ni ne mu tafi yanzu don ka sabunta kwantiraginka ko kuwa?
A'a, ki bari zan zo ai, zan zo office ɗin. Ki gaya masa zan kira shi ai. Wayata na kashe ne shi yasa ba na son kira haka mara amfani, amma zan zo zan same shi insha Allah zan shiga office.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari. Domin rawa yake takawa
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa.
soya buga tambari.
Na manta ba miki sallama ba.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Na bar ki lafiya. Allah ya sa a gayyace mu shagulgulan suna. Dan na ga ke ma.
In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya.
Ita abin da yasa kika ga haka.
Mai kyawun halitta a gare ki ba mu kusa.
Kar ki zata wani abu daban. Akwai
Walwal mai walwalin tauraruwa a gare ni ba ki ginsa.